Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzansa, muna yi wa dukkan masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, inda muke kawo tarihin annabawan Allah da darussan da za mu koya daga cikin yadda mafi darajar mutane su ne annabawa suka gudanar. In ba a manta ba, mun tsaya a inda muke bayani akan tarihin Annabi Hud alaihi salatu wassalam, wanda mun yi bayani an kama sunansa sau bakwai a cikin Alkur'ani a cikin surori guda uku: Suratul Araf sau ɗaya, Suratul Hud sau biyar, Suratul Shu'ara sau ɗaya. Sannan Annabi Hudu Balarabe ne, shi ne annabin farko Balarabe, kuma an yi shi a yankin ƙasar Yemen, yanzu ƙasar Yemen, a wani birni da ake kira Hadramaut, tsakaninsa da wani guri da ake kira Oman a cikin ƙasar wato Yaman. Sannan kamar yadda muka bayani, mutanensa su ne farkon wanda suka fara butulcewa Allah ko suka zama kafirai bayan an halakar da mutanen Annabi Hud, an yi ruwan ɗufana, an dawo duniya ta dawo cikin haske, cikin tauhidi, cikin gaskiya, cikin amana, cikin adalci, cikin tausayi, cikin rahama, cikin jin ƙai. Su suka fara butulcewa Allah, suka fara kafircewa, suka fara kangarewa, suka fara aikata laifuffuka wanda ya kai ga su ga shirka. Aka tura musu ɗan uwansu, ɗan cikinsu, ɗan ƙabilarsu, yarensu, Annabi Hud. Kuma mun ji yadda ya tai musu wa'azi da hikima da azanci da irin kalmomi da yake gaya musu masu daɗi, da yadda suke mayan masa da munanan kalmomi, wanda mun ji wannan a cikin Suratul Araf. Yanzu mun tsallako guri na biyu cikin Suratul Hud, inda aka yi maganarsa a ayoyi guda 10 daga aya ta 50 zuwa aya ta 60, wanda shine muka fara karantawa a wancan lokaci. Allah ce: wa ila adin akhahum huda. Adawa mun aika musu ɗan uwansu Annabi Hud. Adawa, Ad ɗan Aus, Aus ɗan Sam, Sam ɗan Nuh alaihi salatu wassalam, kamar yadda Malam Ibn Kathir ya kawo cikin littafinsa Qasasul Anbiya. Qala ya qaum, ya ce ya ku mutane na, bai ce ya ku kafirai, ya ku fasikai, ya ku fajirai, ya ku mushrikai, ya ku yan bid'a, ya ku yan iska, ya ku shegu ba. Ya qaum, suna laifi amma ya ce ya qaum, saboda a cikin wannan akwai hikima, akwai dabara na mai wa'azi ya fara wa mutane da kalmomi masu daɗi. Ubudullah, ku bauta wa Allah. Kun ga ya fara da tauhidi, ibadatullah, bauta wa Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, wanda shine mafi girman bauta da aka wa Allah, shine kaɗai tashi da bauta, kamar da mafi girman laifi da aka wa Allah shine shirka. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani macancancin bauta ba shi ba. In antum illa muftarun, ku ba ku zamo ba face masu ƙira ƙarya. Iftira'i ne kuke wa Allah da za ku ce ga wani abu da za a bauta masa ba Allah ba.